بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dan uwa, idan kana so ka zamanto cikin mafiya alkhairin bayin Allah a doron ƙasa, ka zamanto cikin mafiya alkhairi a ranar lahira, to ka lazimci koyan Alƙur'ani da koyar da shi. Annabi rahma sallallahu alaihi wasallam ya labarta mana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairun ku shine wanda ya koyi Alqur'ani ya koyar da shi. Ka yi ƙoƙari ka koyar da Alƙur'ani. A karan farko ka yi ƙoƙari ka koye shi, sannan ka koyar da shi. Ba sai lalle ka zama malami a makarantar Islamiyya ba sannan za ka iya koyar da Alƙur'ani. ‘'Ya'yanka ma za ka iya koyar da su Alƙur'ani. Yi ƙoƙari i zamanto a tarihin rayuwarka ka koyar da Alƙur'ani, ko da ga ɗanka ne, ko da ga matarka ne, ko da da ɗan uwanka ne, ko ma'aikacin gidanka, ko direbanka. Yi ƙoƙari ka zamanto a rayuwarka ka koyar da wani Alƙur'ani domin ka zamanto cikin mafiya alkhairin bayan Allah a doron ƙasa. Yin haka zai zame maka wata babbar daraja a ranar lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.